Wato baiwa ce, falala ce, idan Allah ya baka dama kai ma ka taimaka. In baka taimakawa nan, Allah ne ya baka, zai iya karɓewa. Shi kullum ka gane ba wayanka ba ne, ba dabara ka bace ta azurta ka. Ƙaruna da ya ce wannan kuɗi an bashi ne saboda taimakon, saboda wayan, saboda ilimin sa, Allah da kansa yake fasar da shi a ƙasa. In ka je ka duba, ba abin da yake shigar da mutum aljanna irin taimako. Sai na Abubakar, sai na Umar, sai ta kai sai na Usman, Annabi yana cewa daga yau da abin da kai Allah ba zai kama ka ba. Kullum a Qur'ani yana cewa aqimu salata wa atu zakata, ka ba da sallah, ka ba da zakka. Abin da ake nema ka taimaki mutane. Da Allah yake magana wa sadu ila maghfiratin min rabbikum, ku gaggawa zuwa aljanna da wata gafara da ubangijin ku, wata aljannan faɗinta ya kai sammai bakwai ƙasai bakwai. Su aka ajiye masu tsoron Allah, su waye su? Alladhina yunfiquna fis sarra, wanda a cikin kwanciyar hankali, a cikin akwai, a cikin wadata suke bayarwa. Wadda za irin wannan lokaci na kakanin ka yi, wato ba abin da za ka yi, sadaqatu sirri fi qad rab. In Allah yana fushi da kai, kai sadaka, Allah sai ya karɓa, Allah sai ya cire maka fushin da yake da kai. Ka je ka duba, biyan buƙata kake, kai sadaka. Kana neman Allah ya gafarta maka, kai sadaka. Kana neman yayanka sai albarka, kai sadaka. Kana neman rayuwarka ta haske, kai sadaka. Kana neman aljanna, kai sadaka. Kana neman Allah ya tsare ka daga azaba, kai sadaka. A sadakan nan ba abin da take yi. Shi kullum yamhu Allahu ma yasha wa yathbitu indahu ummul kitab. Wani abu Allah yana tabbatarwa, wani abu yana gogewa, amma me yake yi? Littafi na asali yana wajensa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu abin da yake juya alƙadari ko kaddara, abu mara kyau zai same ka ya canja, sai addu'a ko kuma sadaka. Daga nan da aka ce ka bayar ɗin nan, Allah ne zai karɓa ya raine ta da hannunsa na dama. Wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yana ninninka wanda ya so. Wata rana wani babban sarki ya ce a kira masa mawaƙa su zo su masa waƙa. Mutane suna shiga suna waƙa, mutane suna shiga suna waƙa. Wani mutum talaka ya ɗauko rigarsa ta yi yage ma duk faci a jikinta. Da ya ga mutane sun taho sun tafi gidan sarki, shi ma da tulunsa da ya je ɗiban ruwa, shi ma sai ya bi su. Aka shiga, aka je wajen sarki ana waƙa, sai suka gaya masa wannan fa ba fa mawaƙi ba ne ba. Sarki ya ce tun da ya shigo ai ba komai, ya zo ya yi waƙarsa. Shi ma ya waƙa. Sarki sai ya ɗauko tulu wanda aka cika shi da zinare sai ya bashi. Suka ce wannan fa ba mawaƙi ba ne, bai fa san darajar kuɗi ba. Mutum ko ana zuwa ko ya rarraba kuɗin nan gaba ɗaya aka samu, sai aka yi ƙararsa wajen sarki, mutumin nan da ka ba kuɗin nan ya je ya rabar. Sarki ya ce a kira shi. Ya ce an baka kuɗi ka je ka rarrabar da shi. Ya ce ai dama mu mutanen kirki ne suke ba mu dukiyarsu, mu kuma da kuɗin mutanen kirki mu ma sai mu yi kyauta. Shikenan sai ya fito yana waƙa yana cewa annasu linnasi ma damul wafa'i bihim. Mutane na mutane ne, in dai akwai mutunci, akwai dattako, akwai hankali, akwai alaƙa mai kyau. Wal usri wal yusru awqatun wa sa'atu. Lokacin da aka ce mutum yana da shi na jin daɗi, na rashin jin daɗi, ɗan lokatai ne bambanci su. Wa akraman nasu ma bainal wara rajulan tusqa ala yadihi lin nasi hajatu. Yace mutanen mutum da yafi kowa kirki, yafi kowa daraja, wanda mutane suke biyan samun biyan buƙata a wajen su, shine idan mutum yana cikin tashin hankali, yana cikin babu, yana cikin abin da ba shi da shi, ka taimaka masa. Da aka yi tunani ka gode wa Allah da ya sa kai ne kake da shi kake bayarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa al-yadul ulya khairun min yadis sufla, hannun bayarwa ya fi hannun karɓa. Da haka mai ƙoƙari mu taimaki yan uwanmu. Idan kaga mutum ba shi da shi, ka sani shi ma Allah zai iya juya shi. An ce duniya juyi juyi, kwado ya faɗa ruwan zafi, kai ma baka sani wata rana sai sama ta koma ƙasa. Lokacin da kake da shi kake taimako, Allah sai iya kawo wani shi kuma kai ma lokacin da baka da shi ya ki taimaka maka, ko kuma a samu akasi.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.